Ya kashi na 56. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bude idanuwa ta sauke su a kansa. Ya dai Fatima, ya jikin? Bata amsa masa ba sai ƙoƙarin kwacewa da take daga riƙon da ya mata. Miƙewa Ahmad ya dubi Bilkis wacce ke zaune a gefe a takure ya ce, "Zo mu je ki ɗauko Fatima sako a mota." Ba musu ta miƙe ta fice. Juyawa ya ga Rima. To malamin soyayya, malamin mata biyu. Allah ya sauwaƙe, ni na yi nan. Ya fice abinsa. Yana fita Fatima ta kwance jikinta, ta jingina daga jikin kujera. Watsa mai harara, tana watsa masa harara. Baby, wai lafiya kike wannan harare hararen haka? Me ya faru? Ko kina buƙatar wani abu ne? Ko ina buƙata ya zan yi tunda mijina ba ni kaɗai ke da shi ba, ya tafi sauke wata buƙatar ta. Ko da yake ƙila kai ma kana buƙatar ne. Ta ƙara shi maganan haɗe da shan mura. Shi ko mamaki da tsoron Allah ne suka ƙara lulluɓe shi, yana binta da kallon takaici. Lalle ma wannan yare wato yana ce yana nema mata farin ciki, ita tana nan tana zargin sa. Ya rasa dalilin da yasa Fatima ke irin wannan mugun kishin haka. Haushi ne ya ƙara kama sa, ya miƙe daga tsugunnin da ya fice abinsa. Sai kawai ta sa kuka a zaune bibi tamkar wata ƙaramar yarinya. Wannan kenan. Wannan cikin ba za ta haife shi a gidan nan ba in har ina numfashi. Dijama, ki daina wannan kukan da ke, domin wannan karan na shirya wa lamarin, zaki sha mamaki. Kukan Dijama ne ya tsananta, babu abin da take da buri a duniya sama da ganta da jikan ɗan sarki a hannunta. Ya zama ita ce ta soma bawa sarki jikan fari. Ba ta da hope akan abin da Hajiya Babba ke faɗi, domin zuwa yanzu ta gama sarewa da lamarin gabaki ɗaya. Musamman da ta fahimci duk abin da suka saka a gaba ba sa nasara. Ba sa yin nasara akai, sai kawai wani abu ya gifta wanda zai sa ba za su yi nasara ba. Hawaye bai daina gudu a idanuwanta ba. Anya wannan tafiyar da Hajiya Babba ke tunani za ta yiwu kuwa na su ɓata cikin Fatima? Shi idan suka yi ƙoƙarin hakan akwai nasara kuwa? Menene ba su yi ba akan shi auren ma gabaki ɗaya? Zuwa yanzu zuciyarta ta karaya, ba ta da wani hope wanda ya rage wanda ya wuce ta nemi zuciyar mijinta. Ta yada makaman yaƙi ta zauna lafiya. Dama ita ba ta da burin cutar da kowa a rayuwarta. Iyayenta su ne suke sa ta a hanya. Jikin da ya sanyi da ‘yar ta motsa ta goge hannu idanuwanta. Ta mai da dubanta ga mahaifiyarta a raunana ta ce mata, "Babu ruwa da zancen cikin Fatima, babban burina bai wuce ni ma in gani ɗauke da juna biyu ba. Idan har zan yi wani abin bai wuce in yi abin da zan samu ciki ba." Ta ƙara shi magana tare da share hawaye. Sakarya, kafin ki samu cikin naki ya kamata ki lalata cikin shegiya. Girgiza kanta sai tana ci gaba da share hawaye, sai kawai ta miƙe tsaye. Ni zan sa a maida ni gidana sai na sake dawowa. Tana gama faɗin haka ta miƙe, Rahana ta bi bayanta. Tsananin tausayin yarta yana ta motsi, jinjina kai kawai take, zuciyarta a cunkushe da tsananin baƙin ciki da takaici. Da ƙyar ta ɗauki wani gauran numfashi ta dubi Hajiya Babba wadda ke faman jijjiga ƙafa. Ban san me ya samu Dijama ba Hajiya. Kin ga duk yadda yarinya ta ƙare ta lalace, ana son nema mata mafita amma tana ƙi. To gaskiya idan ita ba za ta yi ba, ni zan tsaya mata. Tunda ita ba ta da hankali, mahaukaciya ce. Taɓe baki Hajiya Babba ta ɗago daga kishin gidan da ta yi. Rahina kenan. Ani na daɗe da fahimtar Dijama son Kabir take, sannan matacciyar zuciya gare ta. Hajiya, ni dai ki taimake ni ki duba lamarin nan, a yi wani abu a kai. Jinjina kai Hajiya Babba ta ba tare ta ce komai ba, ta mai da duban ta gefe ɗaya. Wannan kenan. To tun barinsa wajen Fatima gidansa ya nufo, ko da ya je babu kowa, ya manta da Dijama tana gidansu, duk da tare suka je, takaicin Fatima ya mantar da shi ita. Yana zaune yana kallon news ɗin yamma, Dijama ta sallama a falon. Baiwarta na biye da ita. A ciki ya amsa saboda tsananin takaici da ya kunsa da ya tsinci kanshi a ciki, ga wani santa da yake yawo a sassan jijiyoyin jikinsa. Gefensa ta zauna tana duban yanayin nasa haɗe da karantar halin da yake ciki. Sweetheart shine sunan da ta kira shi da shi. Yau ne farko da ya ji ta ambace shi da wani suna wanda mamakin hakan ya sa shi juyowa da sauri yana dubanta ba tare da ya ce uffan ba. Juyowa ta gefenta na dama ta ga babu kowa a falon. Sannan ta matso dab da shi ta sa hannu ta ɗago haɓarsa. Ta haɗa bakinta da nashi ta shiga kissing ɗinsa cikin wani irin salo wanda ta sa shi suman zaune. Ta daɗe tana kissing ɗinsa kafin ya fara mayar mata da martani. Ya riƙo ta sosai yana tsotsar bakinta haɗe da sauke numfashi sama-sama. A hankali ta zare bakinta daga nasa tana fuskantar sa, tana kallon sa cike da salon soyayya. Sweetheart, ka faɗa min menene yake damun ka? Akwai wani abu ne? Girgiza mata kai kawai da raunanin idanuwansa ba tare da ya ce komai ba. Rungume sa ta ɗora kanta a ƙirjinsa ta soma magana cike da natsuwa. Na san ni ban cancanta in san matsalar mijina ba saboda ba ni bace ba a zuciyarsa. Na so ya ce ina da matsayin da zan san abin da ke damun mijina ko da in faranta masa rai ta wata hanya daban. Sai dai kash, ni ɗin ba kowa bace ba a gidansa face matar kallo. Hannu ya kai na shafa gefen fuskarta, zuciyarsa na masa sanyi a hankali a hankali. Ya za a yi sanar da ita matsalar Fatima, matsalarsa Fatima ce, bayan ya san ba shiri suke yi ba? Sannan bai cancanta ya kwashe sirrin Fatima ya sanar mata ba.
Ɗago fuskar ta ta sa hannunsa tana shafa sajen fuskarsa. Tana masa yawo a fuskarsa wanda hakan ya haifar masa da tsananin kasala. Mijina, ka faɗa min matsalar ka in magance maka ita. Kar ka damu. Ka kwantar da hankalinka. I'm ready in sama maka farin ciki in har zaka sanar da ni damuwarka. Da ƙyar ya haɗiye wani mugun miyau ya numfasa ya ce, Fatima ce. Wani irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta ciki. Fatima kuma? Yanzu saboda Fatima yake fushi, wato soyayyar da yake mata ta tsananta da har in sun samu matsala zai tsinci kansa cikin tsananin damuwa. Duk da kishin da ya taso mata bai hana ta numfasawa ba, ta nisa ta ce, kai haƙuri yaya, ai ka san Fatima yarinya ce, sannan kuma ka ga halin da take ciki na rashin lafiya, dole ne a yi mata uzuri ko? Bai dace ka rinƙa fushi da Bintu ba. Mamaki da al'ajabin maganar ta ne lulluɓe sa, dan bai taɓa tunanin Dijama za ta yi wannan comment ɗin akan Fatima ba. Domin duk sa'in da suke yi ya sani wani lokaci ƙyale su kawai ke saboda Fatima ta tsinci kanta. Shin me kalamin Dijama yake nufi? Ta soma santa kenan ko ta daina rigima da ita ne? Shin waye ya sanar da Dijama Fatima na cikin wani hali kenan? Ta san tana da ciki? Tsoron sa kar su yi mata abin da zai sa cikin nan ya lalace. Hannunsa ya sa ɗago fuskar ta yana karanta yanayinta, yadda take kallon sa hawaye kwance a saman fuskar ta ya sa shi karaya, ya sa yatsansa yana goge mata. Kukan na menene? Ina kuka ne saboda na san bana cikin zuciyar mijina ko kaɗan saboda abubuwan da na yi a baya. Ko ba haka ba ma zuciyarka gabaki ɗaya tana wajen Fatima. Girgiza mata kai, ina son ki Dijama, ko babu komai ke ɗin fa yar uwata ce. Sannan ita ma Fatima haka, kin ga babu ba ku da bambanci a wajena. Hawayen da take ɓoyewa ne suka silalo mata. Na so a ce ni ce a zuciyarka kamar yadda Fatima take, sai dai hakan ba zai yiwu ba, domin zuciya so ɗaya ne kuma Fatima kake yi wa shi. Ba zan ga laifinka ba dan ka so ta, domin ta cancanta ne. Ni ma yanzu burina bai wuce mijina ya so ni ba, ko da kwatankwacin ta ba duk ko da ba kwatankwacin ta ba, duk da yanzu Fatima ta yi min nisa. Ko ba komai yanzu ɗauke take da cikinka a jikinta. Kaga matsayinta da martabarta ta ƙara a idanuwanka. Tausayinta ne ya lulluɓe sa, sai dai ya kasa gaskata kalamansa domin zuciyarsa na masa wasuwasi a kanta. Ya kasa yarda da ita ɗin cewa ta yada makaman yaƙi ne, zaman lafiya take nema yanzu. Fatima ‘yar uwata ce, ina son ta yanzu haka ba ni da wani ƙuduri a zuciyata dangane da ita wanda ya wuce alheri. Zuwa yanzu kalamanta sun gama shiga jikinsa, duk jikinsa yayi sanyi. Duk da ba wai ya gaskata ta ba ne ba, amma ta bashi tausayi, amma zai so ta, amma zai sa ta on trial, on trial, on trial. Rungume ta sosai ya sumbaci goshinta ya ci gaba da shafa bayan ta na lallashin ta. Zuwa dare Yarima ya saki jiki ya mance da wani ɓacin rai na Fatima, duk da gangan jikinsa ne yake gidan, amma zuciyarsa da ruhinsa suna farin cikin rayuwarsa Bintu. Wannan kenan. To kuka sosai Fatima ke na rashin Yarima a kusa da ita da daddare. Gabaki ɗaya hankalinta ya tashi saboda yadda ya fita daga gidan Umma a fusace, ya nuna alamar yayi fushi da ita kenan. Shin me laifinta dan ta yi kishin sa? Kishin miji halak ne ga kowace matar aure. Yarima ba zai taɓa fahimtar yadda take ji ba. Ko Dija mace ta amshi girki ya kwana a ɗakin ta, ji take tamkar ta kashe kanta saboda tsananin baƙin ciki da takaici. Kifa kanta ta yi a fillo tana kuka haɗa ta sheƙa, da ƙyar ta motsa hannunta. Ta janyo wayarta ta yi dialing number sa. Ta daɗe wayar tana ringing bai ɗauka ba. Jin haka yasa wani sabon zazzaɓi ya ƙara rufe ta. Text ta tura mishi kamar haka. Habibi, ba zan iya bacci ba, bacci ya ƙaurace wa idanuwana. Ba ni da farin ciki wanda ya wuce in ganka yanzu a gefe na. Kai min mayafi da faffaɗan ƙirjinka. Ina son ka mijina. Yana sama tare da Dijama. Ya sauko ƙasa ɗaukar wayarsa da ya manta a kujera. Ya sa hannu ya ɗauka ya duba ya ga miss calls da yawa. Ya duba ciki har da na Fatima. Bai gama duba ba text ɗin ya shigo waya. Text ɗin ya karanta masa ya text ɗin ya karya masa zuciya. Girgiza kai kawai ya kashe wayar. Ya juya ya hai sama wajen Dijama. To tare suka shirya da safe da Dijama suka nufi gidan mai martaba. Bayan direba ya fakin hannunsa na cikin na Dijama ya dube ta. Zaki shiga cikin wajen Hajiya ne? Ina so in je in duba Fatima ne. Yadda ta yi magana ba ƙaramin mamaki ta bashi ba. Sai kawai ya sauke ajiyar zuciya ya riƙo hannunta suka fito. Maimakon su shiga sashen su Hajiya, sai suka nufi sashen Ummu. Tana zaune a falo saboda zazzaɓi da take yi, tana sanye da katuwar rigar sanyi da safa. Hannunta ɗauke da tea da take sha kaɗan kaɗan suka yi sallama. Kallo ta bi su da shi cike da mamaki. Gefe ya zauna, duk yadda ya so ya kau da kansa daga gare ta kasawa ya bai san lokacin da ya kafe da idanuwansa ba. Tamkar ranar ya so magananta. Dijama da ke gefe kishi na neman taso mata, ganin Fatima da ya lokaci ɗaya ya manta da ita a wajen, sai kawai ta daure ta gyaran murya wanda hakan ne ya sa shi saurin wayan cewa. Ya sa hannu a aljihun rigarsa ya ciro wayarsa ya maida kansa ga wayar tasa. Ya jiki Fatima? Tambayar ce ta zo Fatima a bambara kwai, dama ba ta taɓa tunanin hakan ba. Da ƙyar ta motsa laɓanta ta amsa da sauƙi. A taƙaice ta yi magana. Murmushi Dijama ta, to Allah ya ƙara lafiya ya raba ku lafiya. Ta Ta magana haɗe da kau da kanta gefe. Ummu ce ta fito daga ɗakin ta tana faɗin, waye ne ya zo yake sa patient ina magana? Ta tsaya tana bin Dijama da kallon mamaki, ta ɗaure fuskar ta tamo, ta ƙarasa shigowa falon, ta nemi kujera ta zauna tana bin Dijama da kallo. Gani irin kallon da Ummu ke mata yasa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Barka da tashi, Ummu. Ki haƙuri, Ummu, wallahi wallahi me yau ma mijinki ne na san ya tilasta kika zo sashen naku saboda ki gaida kishiyarki, amma ba don haka ba ba ni da wannan arzikin a wajenki. Yanzu ma tashi zaki ki bar min gidana dan ban yarda da ke ba. Da sauri Yarima ya amshe zancen. Haba Ummu, ya zaki ce haka? Dakata min Kabiru, kar ka kawo min iskanci, kana ji na ko? Idan kai ta kana ne ya kam da kissa ni bata isa ba, dan ni ma mace ce. Sannan wani rawar jiki ya saka faɗa mata halin da Fatima ke ciki. To ka sani idan wani abu ya samu cikin nan ba zan yarda ba. Kunyar Dijama haɗe da tausayin ta ya lulluɓe Yarima yadda ta yi tsumu tsumu zaune, Ummu na zazzaga mata cin fuska. Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, duk da shi ma ba wai ya gama yarda da ita ba ne ba. Wallahi ta cika idanunta, a hankali ta sa hannu ta cire, haɗe da miƙewa jiki a sanye ta bi ta gaban Fatima ta gifta. Ƙamshin turaren jikin Dijama ne ya daki hancin Fatima, wanda ta ji shi a hancinta sak na Yarima. Ai kuwa take amai ta taso mata, ta miƙe a guje ta cikin ɗaki. Ko kafin ta kai ta amaye jikinta. Tak Dijama ta tsaya haɗe da juyowa za ta shiga ɗakin. Daga tamun Dijama, wuce kawai zan gyara ta. Dan ban san wani mugun abin kika zo da shi ba wanda ta shaƙa ta soma amai, tunda ta fara ciwo bata yi amai ko sau ɗaya ba sai yau da zuwanki. Ban san mugun nufin ki ba. Zuwa yanzu ranta ya gama ɓaci, haka ta taka kafarta ta fice jiki babu ƙwari, tana tafi tana shara hawaye. Zuciyarta na raya mata Allah Ubangiji ya sa ita ma ta samu cikin ko dan wannan abin da Ummu ta yi mata. Ita ma a kula da ita kamar yadda Fatima take ganin gata, gashi Allah ya jarabce ta da son ciki. To sai da Fatima ta numfasa sannan Yarima ya dube ta kaɗan ya kau da kansa. Na ga baki da lafiya, gashi ina so mu je wata yar unguwa. Ban sani ba ko zaki iya yin ƙarfi da jikinki, daga nan sai mu biya asibiti a ƙara duba ki. Shiru ta kamar ba za ta ce komai ba, sai can ta ce, zan iya, ni ma ina son in fitan ko dan in ga gari tunda na kwana biyu ban leƙa waje ba. Shiga ki shirya. Miƙewar ta shiga bedroom inda nan ne wajen zamanta, ta buɗe ƙaramin akwatinta ta ciro baƙar doguwar riga mai stones jajaye mai shegen kyawu, ta cire kayan jikinta ta zura ta kawai ta shafa hoda a fuskarta da ɗan man baki. Sannan ta sa jangile ta yi rolling, ta yi masifar kyawu. Duk da ramarta da ta fito da wani irin fari, sai ta ƙara wani mugun kyawu. Ko alkyabbar bata saka ba, ta cire jakarta ta rataya. Ta rataya side bag red da flat shoe jajaye masu ɗan flowers a sama ta fito. Kallon sai kamar ba za ta ce komai ba, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Na fito. Okay kawai ce miƙe gaba abinsa, ta bi shi a baya. Ta sha mamakin ganin shine zai driving ɗinsu, don haka kawai sai ta shiga gaban mota ta buɗe jakarta ta ciro wayarta. Ta shiga buga game, suka ɗau hanya babu mai cewa da wani uffa. To tanƙamemen gidan sama ne wanda ya tsaru ta ga sun nufa. Yarima ya shiga hon da gudu, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Haɗe da faɗin, barka da zuwa ranka ya daɗe. Hannu kawai ɗaga masa ya nufi parking space ya parking motarsa. Kashe mota ya dube ta, mu je ko? Turo bakinta ta gaba, ina ne nan kuma? Idan muka shiga za ta ga ko ina ne. Ina na kawo ki? Wajen sabuwar budurwata ne ina wuro. Taɓe baki ta buɗe mota ta zuro ƙafar ta ƙasa. Take ta ji wani irin faɗuwar gaba ya ziyarce ta, wanda haka ya haifar mata da rawar jiki. Har yayi gaba ta ga yana takowa a hankali yana miƙa mata hannu, sai kawai ta miƙa mishi ya riƙe mata hannu. Yana lura da yanayin yadda jikinta ke rawa, bai ce mata komai ba, haka suka nufi cikin gidan. Suna zazzaune a falo har Malam Liman lokacin da Yarima ya sallama. Assalamu alaikum shine abin da ya ce haɗe da shiga, fuskarsa ɗauke da fara'a. Dukkan su fara'a ɗauke a fuskar suka amsa, har da Zara'u da ke gefe a zaune ta sunkuyar da kanta. A sanye Fatima ta shigo falon haɗe da sallama ɗauke a bakinta, kanta a ƙasa. A tare suka miƙe, Malam Liman, Zuhura da Inna Wuro suka haɗa baki. Allahu akbar suka ce a tare, fuskokinsu ɗauke da tsananin farin ciki. Fatima na ɗago kai suka haɗa ido da Zuhura. Yar mamanta jikinta ya kama rawa ganin yadda hawaye yake sauka a idanuwanta. Kirurtai da ido tana kallon Zuhura. Inna Wuro ce ta zare gilashin fuskarta ta sa hannu ta cire ƙwallon da ta taru a cikin idanuwanta. Zara'u wadda ke zaune ƙwalla na sauka a jikinta, yadda ta sunkuyar da kai ko motsi ta kasa. A hankali Fatima ta taka gaban Zuhura. Bakinta na tasbihi saboda tsananin kamar da ta gani da hotonta da na mamanta tana karama. A gaban Zuhura ta tsaya, idanuwanta ko kifta su ba ta yi, sai kawai Zuhura ta buɗe mata hannuwanta alamar ta taho. Bata tsaya wata wata ta faɗa jikinta ta fashe da kuka, dukkan kuka suke yi sosai, tana kissing ɗin gefen fuskar Fatima. Ƙarfin hali Fatima ke yi ta ɗago kanta daga jikinta ta buɗe baki da ƙyar ta ce, ma. Girgiza mata kai Zuhura ta yi. Ummin ki ce ni Fatima, ga mahaifiyarki nan Zara'u.
Ta nuna mata inda Zara'u ke zaune, ta sunkuyar da kai, hawaye na ɗiga. To anan za mu tsaya, sai ku biyo.